Hausawa suna cewa idan an daki jaki a daki taiki. Ni Abu Hanifa ba ina goyon bayan mata da suka sawo kansu fitina ta kashe mazajensu a wannan ƙasar ba ne, ni ba goyon bayan su nake ba, amma abin da nake cewa mu ma mazan muna da tamu matsalar ta rashin adalci. Don Allah, adalci ne ka zo gaban matarka kana waya da wata, kana hirar soyayya, tana yabanka kana yabanta? Adalci ne ka zo gaban matarka ka ɗauki waya kana chatting da wata, tana ma kalaman soyayya kana mata kalaman soyayya? Ni a fahimta ta wannan ba adalci ba ne. Kishi da muke ji da gani wata ɗabi'a ce da Allah ya halitta ta a zukatan mutane. Kishi ba wanda bai da kishi, tun daga mutanen kirki har zuwa mutanen banza. Kowa daga gani yana da kishi. Rashin kishin ma siffa ce ta naƙasu, cikar kamala ne ma a same ka da kishi. Sai dai su mutanen kirki suna control ɗin kishin su bisa karantarwa ta addinin musulunci. Idan muka waiwaya baya, tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mazansu da matansu, ya nuna mana kishi ɗabi'a ce ta mutane, kuma har mutanen kirki. Sai dai wata tana iya control ɗin kishin ta bisa shari'a na musulunci, wani yana iya control ɗin kishinsa bisa shari'a ta addinin musulunci, wani kuma baya iyawa. Inda zaka gane kishi ba siffa bace ta kaskanci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana suna zaune a majalisi ana hira da shi da almajiransa ana raha. Sai wani sahabi da ake kiran shi suna Sa'ad bin Mu'az ya ce, kai, ai ni da zan iya ganin matata da wani, kai ina ji zan iya kashe shi, da zan iya kawo matata da zan iya kashe shi. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gaban Annabi ana hira sai suka haɓa, gaskiya ya Mu'az, ana ka tsawwala gaskiya, sa ka tsawwala wannan kalma ta aikace za ka iya kashe shi saboda ka kashe da matarka. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya waiwaya ya kalle su ce, shin kuna mamaki ne? Wallahi ni na fi shi kishi, ni kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ni kishi. Ashe kishi ka ji ka kana da shi cika ce ta kamala. Inda za ka ƙara gane kamala, yana daga cikin cikar kamala a same ka da kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna abdiyus, duk wanda bai da kishi baya tare da mu. Amma abin da ake so ka yi control ɗin shi bisa karantarwa ta Ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In muka waiwaya fannin mata, ku duba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan fiyayyen halitta, yadda wannan abin ya ta kai komo a tsakaninsu. So amma dai abin da muke cewa, mutanen kirki sun iya sarrafa kishinsu zuwa abin da Allah ya yarda da shi. To tunda ko mun san cewar fa akwai wanda ba zai iya control ɗin shi ba, akwai abin da ake kira toshe ƙofa ta barna tun kafin barnar ta zo. Mana abin da duk in ka san kai zai iya haifar da fitina, don aka samu mai raunin imani zai iya sabbabar masa da abin da zai saba doka ta musu, to kai ka nisance shi. Ni a fahimta ta, a fahimtar dukkan mutanen kirki masu tsarkakakkiyar zuciya, kuskure ne ka zo gaban matarka kana waya ta hirar soyayya. Ya danganta daga wace ce matarka, ya danganta daga wa kake magana. Mu masu karantarwa a islamiyyu, mace ce za ta zo wurinka tana ma tambaya ko ta kira ka tana ma tambaya game da abin da ya shafi addini, ka ga matarka tana gwalla ma harara. To ina kuma da a ce soyayya ce kake yi da wata a gabanta. So maza, ku mu ji tsoron Allah, mu zama mutane masu adalci, mu rinƙa yi wa so wa junanmu abin da muke so wa kanmu, mu ƙi wa junanmu abin da muke ƙi wa kanmu. Ba daidai ba ne gaskiyar magana ku zo kuna waya kuna soyayya a gaban mata. Wata yi shiru ta haƙura, ba dan tana so ta haƙura ba, ƙila dan kar ta faɗi wata magana ta ɓata mara ne ko ta tunzura ka. Kuma akan iya cin mutuncin mutum da lafazin baki.
Yana daga cikin cin mutuncin matarka ka zo kana hira da wata a gabanta. Ni a fahimta ta, ko da waccan ɗin nan fa matarka ce ka aure ta, kar kai kalaman soyayya a gaban wannan game da ita. Ita ma waccan kar kai kalaman soyayya da waccan a gabanta, ma'ana a waya. Ma babu laifi matarka ta kira ka ku tattauna, to ya kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Saboda zuciyar nan da kuke ji da gani ba ta da kashi. In ka keɓe tsakanin kai da ita a ɗaki, ku sassaka soyayya, amma tsakanin kai da ita a gaban ɗayar, tattaunawa ce ta mu'amala wadda ba za ka faɗi wasu kalamai da za su tunzura ta ba. Kun san zuciya jama'a, zuciya, zuciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi dan yana gudana a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. To ballantana budurwarka, budurwa, habba da wannan, habba ɗan uwa. To kuma ji tsoron Allah, mu ba da gudunmuwa wurin daƙile wannan musifar da ta faɗo mana a cikin ƙasa. Wace musifa ce wannan? Ita ce ta mata su kama mazaje su kashe. Ku kuma mata, ku ji tsoron Allah, ku gane cewar ƙara aure wa namiji da zai yi miki halasti ne da ɗabbaka sunna ta ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya ba mu umarni mu yi aure, mu auri ɗaya, mu auri biyu, mu auri uku, mu auri huɗu. Allah ne ya ba mu wannan damar, kuma duk abin da kaga shari'a ta halasta akwai hikima mai yawa a ciki. Su da yawa idan mutum ya taso zai yi aure, sai ka ji matar shi ta ce masa, ni yanzu me ka nema a guri na ka rasa? To akwai abin da ya nema a gurin ki rasa. Kuma ba ma dalili ba ne wai sai ya nemi wani abu a gurin ki rasa tukuna zai ƙara. Tambayar farko da matarka take fara ma in ka ce za ka ƙara aure, wai me ta gaza? Ba ki gaza komai ba. Allah ne ya ba shi dama ya ƙara. Idan ya yi halis ya yi, matuƙar zai yi adalci. Tarbiyya ta lalace ne sakamakon kallon fina-finai. Duk wani fitinar da mata suke koyowa a fina-finai suke koyo ta. Saboda a fim ne za a nuno wance ta kashe wance, kowa ne ya kashe wani, kowa ne ya ji gurin boka ya ji, wai su ma wa'azi suka ci suke. Ni ko a fahimta ta, kai marayi mawaki ba za ka yi wani wa'azi da Qur'ani bai yi shi ba, ba za ka yi wani wa'azi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su yi shi ba. Wa'azi na nan cikin Qur'ani da hadisi, masdari na musulmi da yake shiga ya samo hukuncin Qur'ani ne da hadisi da maganganun malamai magabata na ƙwarai. Su da jama'a kuma ji tsoron Allah. Wannan ta'addancin da ya yawaita idan ba a daina shi ba, ina jin tsoron mutum zara Allah ya fushi annar kakar da mu. Yana daga cikin babban ta'addancin laifi yawan kisa. Jama'a kuma ji tsoron Allah. Idan ba haka ba fa Allah zai iya musanya mu. Allah in ya ga dama tsaf zai iya musanya mu, ya kawo waɗansu da za su masa biyayya. Ubangiji ta'ala ke cewa iya sha'a yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin. Cikin kiftawa da bismillah Allah zai iya canza. Allah ya ce zai iya canza mu mutane, Allah zai iya canza mu cikin kiftawa da rufewar ido, ya zo da wasu al'umma daban inda za su yi masa biyayya, su yi masa ɗa'a. Ki dogara ga Allah, ki fatan mijin nan naki auren nan da zai yi, Allah sa ya zama alkhairi a rayuwarsa da addininsa. Ki roƙi Allah kada a kawo wanda za ta fitar da ke. Ki roƙi Allah idan mijinki Allah ya ƙaddara mijin mace sama da ɗaya ne, Allah kai masa zaɓi kada ya dogara da zaɓin shi. Addu'ar da zaki kenan, don wallahi in Allah ya ƙaddara mijinki mijin mace ɗaya, biyu, uku ne, huɗu, duk rashin san shi da ya ƙara aure sai ya aure su wallahi nasu. Tun kafin a halitta ku da ke da shi da shekara 1000, Allah ya halitta wani zai ga wance a rana kaza ga watan kaza lokaci kaza a ɗaura musu aure ta zama matar shi. Saboda ke musifar ki da bala'in ki ba zai hana yi auren ba. Ko ki fatan Allah ya baiwa mijinki ikon yin adalci idan ya yi aure. Allah kada ya sa ya auro da za ta ƙwace shi, ta sarrafin shi ya koma hannunta, ta raba ki da gidan, ta raba ki da iyalanki. Ki fatan Allah ya kawo mai tagari. Idan Allah ya kawo tagari, to kin yi nasara a tarihin rayuwarki.
Ki addu'a, ya Ubangiji, idan ka hukunta mijina zai ƙara aure, Allah ka zaɓa masa, kar ka bashi da waye. Idan ya zo miki da maganar aure, abin da ciwo yar uwa, abin da ciwo na sani, ki daure ki danne, ki ce ya Ubangiji ta'ala ka sanya auren nan da wani zai shine zai zama alkhairi a rayuwarsa da rayuwarmu da addinin mu baki ɗaya. Wurin baki saki hana abin da Allah ya hukunta ba. Ko kuma maza ku ji tsoron Allah, wani tun yana waje ke zubar da mutuncin ta gida, ya je ya samu wancan soyayya ta yi daɗi ya mata ƙarya, sai mata kinga ta gida matsiyaciya ce, bata iya kaza, bata iya, duk ya gama zubar da ta mutuncin gida sakarai. Kana nan kana dasa bam ɗin bala'in da zai zo ya fasa gidanka gaba ɗaya baka sani ba. Duk rashin mutuncin matarka da rashin adalci da kar ka yadda ka gaya wacce ta wajen, ko ta shigo kar gaya mata barantana tana ta waje, dan abin da za ta sai bin kwakwalwarta kenan ta riƙe da shi za ta fara kunna ma bala'i ta zo cikin gida, dan kullum da ta za ta yi gori. Duk lokacin da uwar gidanka ta ji wata kalma daga amaryarka wadda ta san kai kaɗai ka san da wannan kalmar, tana ji ta san daga kai ne, daga lokacin martabarka da kimarka ta zube a idon uwar gidanka. Daga ba daidai ba ne ka je daɗin soyayya ya ribace ka rinka faɗin aibin uwar gidanka a gurin amaryar da za ka aura. Kuskure ne babba. Duk abin da take ma ka nuna waccan baƙuwar da za ta shigo, zan aure ki ne ba dan na gaji da uwa matata ba, zan aure ki ne ba dan matata tana min wata illa ba, zan aure ki ne ba dan matata ta gaza ba, zan aure ki ne dan ni namiji ne da nake muradin mace sama da ɗaya. Kana kankaro kanka kima a gurin amarya, kana kankaro kanka kima a gurin uwar gida. Daga zaran ke kuma kika ji ya sauka layi ya zo na baki labarin wancan, to ku rufa kanku asiri, ke mata ki dakatar da shi, ba na son su. Amma kin saki baki ke ga mai miji ko mai saurayi yana ta tsefe sirrin waccan yana gaya miki, gobe idan zai auro wata ke ma haka zai miki. Ahibbu linnas kama tuhibbu li nafsik. Ka so wa mutane irin abin da kake so wa kanka. Ya Ubangiji ta'ala ka shirya mu maza, ya Ubangiji ta'ala ka shirya mata, ya Ubangiji ta'ala ka sa mu daga cikin al'umma da suke bin karantarwar addininka. Ya Allah ka sa Qur'ani da sunnar ma'aiki ta zama ita ce jagora a rayuwarmu. Duk abin da za mu aiwatar ko za mu faɗi ya zama malekar mu ita ce Qur'ani da hadisi. Allah ka sanya Qur'ani da hadisi ya zama mana cocila, ya zama shi yake control ɗinmu. Allah ka sa mu kafa hujja da Qur'ani ba ya kafa hujja a gare mu, domin annabi yake cewa shi Qur'ani hujjatul laka ne au alaika.